Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani fasto ya yi mummunar magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani fasto, wato malamin coci, wanda yake a garin Jos, jihar Plateau, ya furta wata zazzafar magana mummuna akan shugaban halitta, annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin da a yanzu haka yana neman haddasa gagarumin yaƙi a duk faɗin Najeriya.
Yana zagin Sayyidina Rasulullahi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, tsageru ne mu akan Muhammadu Rasulullah. Shi isa yau ne bidiyon babu doguwar riga ba hula. 'Yan duniya ne mu akan manzan Allah, ba wani shege, ba wani shege don uwatar kowaye shi.
Na rantse da zatin Allah, a duk inda Allah ya haɗa mu da wannan arnan sai mun ɗau matakin da ya dace a kansa. Tun da gwamnati tana kallonsa yake cin mutuncin addini, yake cin mutuncin Alkur'ani, yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gwamnati bata ɗau mataki ba ko da na dakatar da shi ne akan abin da yake yi. Haka hukuma take kallonsa a lokacin da yake cin mutuncin Alkur'ani, yake cin mutuncin addini, yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wata hukumar da ta ɗau mataki ko da na dakatar da shi ne akan abin da yake yi. So za mu tabbatar wa wannan arnan cewar mu musulmi ba tsoron yaƙin muke ji ba, yaƙin da yake kiran yan uwansa su sayar da gonakin gadon su domin sayan makamai na yakar musulmi, wanda ya dage cewar sai ya haɗa yaƙin a tsakanin musulmai. So mu ma ba tsoron yaƙin muke ji ba, amma muna jira ne muga gwamnati za ta ɗau mataki akan abin da yake yi ne, hukuma za su ɗau mataki akan abin da yake yi ne na ƙoƙarin kawo tashin hankali, wanda mu musulmi ya tsallaka mana jallayin da ba za mu iya haƙura ba. Da wasu game garin mutane ne ya taɓa ire-irenmu, wannan ba komai ba ne a gunmu, ya je ya ji da su, amma ba ci za a yi ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taɓa Alƙur'ani. Kowa ya ga yake tsinewa Alƙur'ani, yake cewa Alƙur'ani shine ya kawo musu ta'addanci. Kowa ya ga yadda yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yake kamanta sa da wani yaron da aka kashe. To anan ba za mu haƙura ba.
Ina kira ga al'ummar musulmi na arewacin Najeriya, ƙasar da muke da 80% out of 100 duk al'ummar musulmi ne, amma yau wani anne dan Filato ya fito yana zagin manzon Allah, yana zagin ubangijinmu, a ce har zuwa yanzu an gaza kashe shi.
Wallahi ne alƙawarin naira miliyan 1 ga duk wanda ya yanko min kan wannan mutumin. Miliyan 1 ce cash. Kai, idan ma wanda zai yanko kan wannan yana ganin cewa miliyan 1 ta masa kaɗan, ka yanko kai mun kuɗin tsiya in ƙara maka kan wannan miliyan 1. Tun da shi ya ce shi ɗan iska ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun shirya kare shi da dukiyarmu, da jininmu, da ranmu. Mun shirya kare shi da duk abin da muka mallaka. Kuma akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin in an taɓa shi, mai haƙuri shine zaman lafiyar Najeriya. Inna
A ba da wai ba. Ai da mu wannan ganin mu ganin shi, wallahi kansa a kasa yake. Kai, ni na ɗau nauyin zuwa har cikin Jos, har cikin garin Jos, in yanka kashi na yi filla filla da shi don gusun uwarsa.
Haƙiƙa wannan al'amarin ya wuce duk yadda ake tunani, kuma ya kai girman da idan ba Allah ne ya yayyafa wa abin ruwan sanyi ba, to gagarumin yaƙin addini zai iya kaurewa a duk faɗin Najeriya. Tabbas bai dace ba, bai cancanta ba, bai kuma kamata a ci gaba da yaɗa kalmar da wannan malamin coci ya faɗa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma addinin Musulunci komai ana so a yi sa ne da hujja mai ƙarfi. Wannan ne ya sa za mu saka muku kalaman da ya faɗa, inda ya yi kalaman lokacin da yake mayarwa Aminu J Town martani, saboda J Town ɗin ya yi magana akan wani matashi Kirista da aka kashe a garin Jos a rigimar da aka yi kwanan nan, wanda aka nuno matashin mahaifiyarsa ta riƙe shi tana ta share kuka. To Kiristoci sai suka ɗauki wannan abin da ya faru suka yi ta yaɗawa domin a ga cewa wai an yi wa Kiristoci ta'addanci a Najeriya, musamman bisa la'akari da irin tarin musulmai da ake kashewa a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu ba adadi. Wannan ne ya fusata Aminu J Town har ya fito ya lulluƙa wanda aka kashe ɗin zazzafan ashar da shi da mahaifiyar tasa da ta rungume shi. To sai shi kuma wannan fasto, wato malamin coci, ya mayar wa Aminu J Town martani akan wannan magana.
A zage mutuwan yaron nan. Mutuwan yaron nan ya fi mutuwan Annabi Muhammadu daraja a gaban mutane. Ku duba abin da yake faɗi.
Barki durin uwar ɗan naki. Da ke da ɗan naki da kuka mutu, duk durin uwarku. Rai ya fi rai ne.
Ba ke da tarihi 628 AD, zai kai bincike. 628 CE, amin. Yadda aka yi Muhammadu ya mutu. Mutane da suna wajen sun ce da Muhammadu ya ci guban nan, har ya yi kashi sabagen zafi, ya yi kashi yana "Ah!"
Kamin ya mutu ya yi ta kuka kamin ya mutu. Zai kai bincike, ya mutuwan wulakanci. Muhammadu ya mutuwan wulakanci, mutuwan guba. Wannan yaron nan da kake ga ya mutuwan namiji, namiji ya mutuwan namiji. Da mutane nan sun zo ta gaban shi ne, ba su ya su kashe shi ba. Saboda me? Sun biyo ta baya sun kashe shi. Annabi Muhammadu mace ne ta kashe shi. Ka je ka duba abin da Sahih Bukhari ya faɗa. Sahih Bukhari 2, no, 2000, 2617. Sahih Bukhari 2617 ya ce wai mace ne ta kashe Muhammadu. Ba shi kaɗai ba, ta kashe shi da abokanansa, ta sa musu guba sun ci sun mutu. Ya nuna Muhammadu mutuwan da ya mutuwan wulakanci ne. Da ya ci guban yana ya yi ta kuka har da kashi kamin ya mutu. Zai kai bincike, hadisi naku ya faɗa haka. Ka sake kuma ka je ka yi bincike Sahih Muslim, Sahih Muslim 2190 ya ce mace ne ta ba shi guba ya ci ya mutu. Ba shi kaɗai ba, da abokanansa.
Yan uwa, wannan abu bai da daɗin ji. A matsayinka na mumini masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji an keta haddansa, to ba za ka so gani ko ka ji irin waɗannan kalamai ba. Ai mana afuwa dangane da ɗora wannan bidiyo da muka yi, domin mun saba kawo reference wanda ya zama dole sai mun kafa hujja akan abin da muke son mu yi magana a kansa domin sako ya isa inda muke so. Da fatan za a taya mu da sharing, don wannan aikin lada ne da mu da ku gabaki ɗaya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To su ma dai Kiristoci 'yan uwa a gurin wannan malamin coci, wato fasto, sun fara fitowa suna aikawa musulmai zafafan saƙonni, inda suke goyon bayan malamin cocin dangane da kalaman da ya yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke faɗa wa musulmai cewa kowa ya ji, kowa ya sani, ba gudu ba ja da baya. Wannan abu kuma shine matuƙar ƙara fusata musulman Najeriya. Yanzu dai bari ku ji abin da Kiristocin suke faɗa, musamman akan wannan malamin addinin musuluncin wanda ya ce idan har an ciro masa kan wannan malamin coci, an yanko masa kansa, to zai ba da kyautar kuɗi naira miliyan 1 cif cif. Har ma ya ce zai iya ba da sama da naira miliyan 1 in dai har za a ciro masa kan wannan malamin coci wanda ya kalaman ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ku tura saƙon nan zuwa Malam Isa Kano ya saurara. Kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka tsaya a inda kake kawai, sannan kake surutu far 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 far, kai ka ba da kuɗi kaza a je a yanko kan wane kaza, a je a yi kaza da kaza da kaza. To dan uwarka, barin gaya maka, wallahi tallahi kai ƙaramin ɗan iska ne. Tun da kake ai baka taɓa shigowa Enugu ko kuma Anambra ko kuma Akwa Ibom ka zo kai durun uwa ba, sai dai ka tsaya a can North ko kuma ka tsaya Kano kana ta surutu, kana ta bambami. To wallahi ka zo sannan ka ce wai kai kana nima za ka kashe waye, za ka yi kaza, za ka yanka wane, ka ba da kuɗi a kamo wane kaza. Wallahi a can ne kake yin ta. Dan iska kawai, kifin rijiya.
Ce kafiran arewa ku je kuna cewa wai GS ma a kama shi a kashe shi. To bari in gaya muku, kun iso lokacin mutuwan ku yayi. Na rantse da Allah, kuna kashe wannan bawan Allah, kisan da za mu yi muku a arewa, kisan da za mu yi muku arewa, yanzu ne za ku tabbatar da cewa mu 'yan ta'adda ne na gasken gaske. Ku idan kuka taɓa mu, muna barin ku ku fara, ku fara, amma mu za mu karasa. Ku fara, mu za mu karasa, don mai cin uwarku wanda ya fasa ya ci gindin durin uwarsa. Yahayatuddin ya zage Yesu Almasihu, ya ci mutuncin Yesu Almasihu, ba mu ce a yanka shi ba. Na ga wannan malamin ya ba da kuɗi wai wajen miliyan 1 wai a kama shi Yesu ma a kashe shi. To in kun fasa kun ci durin uwarku, yanzu ne za a yi ta ta kare, ba sulhu cikin wannan.
Wannan kalaman wasu Kiristoci kenan masu goyon bayan wancan malamin coci da ya mummunar magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma dai kansa malamin cocin da ake magana a kansa ya aika wa wannan malamin addini martani akan kalaman da malamin addinin musuluncin ya yi, cewa zai ba da kyautar naira miliyan 1 ko ma sama da haka in dai an ciro masa kan wannan malamin coci, an yanko masa kansa. Bari ku ji martanin da malamin cocin ya mayar akan wannan magana da ake yi a kansa.
Duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa, muna ba da, ni ina ba da contract. Duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah, na yi masa alkawarin naira miliyan 1, miliyan 1 kuma ba
Sakon ka ya kai, ni ma ga sako na zuwa gare ka. A yi share sai ta kai wajen shi. Namba ɗaya, namba ɗaya, ka doka kuɗin miliyan 1 ɗin nan ka raba ma almajirai, almajirai na yunwa.
Na biyu, sai ka fara ina kake so mu haɗu. A Jos ne ko a Abuja ko a Kaduna, zan zo da mutane na, kai ma ka zo da mutanenka. Duk abin da zaka yi da ni sai ka yi. Na uku kuma, ka tara malamai ka ba su kuɗi su yi addu'a su kashe ni. Dama yawanci sun ce su yi yasin a kaina zan mutu. Zan mutu da accident, zan mutu wannan an yi yasin a kashe ni, an yi wannan an ja mun ai mun tsafi, zan mutu, zan mutu. Ga sharin zan ba mutu ba. Ka kara ba ma malamai kuɗi, kai ma malam ne, ku haɗa hannu ku yi addu'a ku kashe ni. Ku je gidan boka, ka ba ma boka kuɗi, in addu'an ku baya aiki, ka ba ma boka kuɗi. Kila ran da Muhammadu ya mutu, Allah ku ya mutu. Shi yasa addu'an ku bai iya kashe ni ba. Tsafin ku bai iya kashe ni ba. Kila ran da Muhammadu ya mutu, Allah ku ya mutu. In Allah ku yana da rai, ku yi addu'a ku kashe ni. Ina son mutu. Ina son addu'an ku ya kashe ni. Ku yi addu'a ku kashe ni. Saboda Allah ku ya mutu, addu'an ku baya aiki. Kuma abu da nake so ka sani, ka in kuma mutanen nan da za ku tura, dan Allah ku sa su zo. Ba su kada ba ne sun fara zuwa, akwai wanda sun zo kwanaki su kashe ni, ba su koma ba. Yanzu ba wanda ya san ina suke, iyalansu ba su san ina suke ba, mu ma ba mu san ina suke ba, ba su koma ba. Saboda haka wayannan da za ku tura kuma, in za su zo, su zo da shiri, kila ba su koma ba. In za su zo inda nike, in za su zo inda nike, ba za su koma ba. Gaskiya nike gaya muku. Saboda haka in za su zo, ku gaya musu su raba will nasu ga yaransu ga iyalansu kamin su zo, saboda me? Ba za su koma ba. Ka je ka yi bincike a kaina, ba za su koma ba. Saboda haka kai da kake magana, kai ba san Palestina ba su san ka ba, ina Saudi Arabia ba su san da zaman ka ba, amma ka gani Israel sun san da zamana, America sun san da zamana. Saboda haka duk abin da zai faru ya faru. In arewa zai kama da wuta ne, gaskiya ya kama, wanda ya rai shi ya so.
Akwai wani fitaccen malamin coci wanda kai tsaye kusan kowa ya san shi, wato Pastor Daniel, wanda yake cewa shi ba sunansa Pastor Daniel ba, sunan shi Pastor Mamman Mamman Bishara Dole. To shi wannan Pastor Mamman Mamman ɗin, wanda tun a baya ya sha faɗa cewa a baya shi musulmi ne, daga bisani ne ya canja addini ya koma Kiristanci. To akan wannan batu kuma akan wannan karan, Pastor Mamman Mamman ya fito ya aika wa wancan malamin coci saƙo, inda Pastor Mamman Mamman shi ma a saƙonsa ya yi magana akan wannan malamin addinin Musuluncin, wanda ya ce zai ba da kyautar naira miliyan 1 sukutum idan har an ciro masa kan wancan malamin coci. Ga dai saƙon Pastor Daniel ko kuma Mamman Mamman akan wannan al'amari.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barkatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, barkanmu da wannan rana, Ubangiji ya kasance tare da mu duka a cikin sunan Yesu. Zan yi magana ɗaya biyu zuwa ga wani bidiyo da na gani Sani Isa ya sa a kai, yana magana akan wani fasto da ake cewa ya zagi ko ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu. Na farko, wannan bidiyo da na ga Sani ya sa ya bai zo min da mamaki ba. Saboda shi Sani ka san duk abu inda ya shafi irin waɗannan to yana gaba-gaba. A wannan karo kuma zan iya cewa Sani yana da gaskiya. To amma in ɓera da sata, in ji Hausawa suka ce daddawa ma da wari ba. Saboda shi wannan fasto wanda aka ce ya zagi Annabi Muhammadu, to me Annabi Muhammadu ya maka a matsayinka na ma'aikacin Ubangiji Krista mai bin Yesu Almasihu? Me Annabi Muhammadu ya maka? Allah ya taimake ka ba addininsa kake ba. Allah ya taimake ka kai mai bin Yesu Almasihu ne. Ba ruwan biri da gada. Me ya haɗa ka da shi? Kai ko me ya kai ganga zauren malam? Kana zaunan ka lafiya ka sha makanka masifar da kai ba za ka iya karewa ba, wani ba zai iya taimakon ka ba. Waɗannan mutane wanda kake magana suke da gwamnati. Doka ba ta aiki a wurinsu. Ba hankali gare su ba, mahaukata ne. Kai ka sani. Me ya kai ka na taɓa annabinsu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu shekara 1500 da ta wuce ko 400 da ta wuce. Ina ruwanka da shi? Me matsalanka da shi? In 'yan Najeriya musulmai sun maka laifi, rama gare su, su da suka maka laifin. Mu ma haka muke da sun muna sai mu maida musu. In sun zage mu sai mu zagi nasu, tunda uba bai fi uba ba.
Addini bai fi addini ba. To amma taɓa kimar wannan ba jan layi ba, baƙin layi ne wanda ba kowa ke igita shi ba. Waɗannan mutane ba su da hankali, mahaukata ne fa, wallahi ba hankali gare su. Mu mun san su dan mun yi addinin, mu ma da haka muke. To ni shawarar da nake ba da ga dukkan masu bishara, don Allah, masu bisharar Yesu Almasihu a Najeriya, duk inda za ku faɗi magana, ka tattauna maganar, ka maimaita ta, ka tattauna ta, ka sa. Kafin ka yi posta abu a intanet, ka san me ka posta. Ka sani akwai maganar da take ta intanet, akwai wadda ba ta intanet ba. Ina ruwanka? Yaya annabi ya rasu, ina ruwanka? Me ya dame ka? Ka ba da labarin yadda Yesu Almasihu ma ya rasu, sun ce ba haka ba ne, ƙarya kake. Balantana ka zo ka taɓa annabinsu, me ya kai ka? Dan uwana, kai mutumina ne fa. Ya aka kai su da baki haka? Wannan kuskure.
Wata mace Kirista, ita ma dai wannan al'amari ya fusata ta sosai, wato ta ji haushin kalaman da wancan malamin coci ya yi a kan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don haka bari ku ji a taƙaice saƙon da wannan Kirista ta aika wa malamin cocin, inda take cewa ita bata ma yarda cewa wannan fasto ne ba, wato bata yarda cewa malamin coci ba ne, kawai dai Kirista ne, amma magana cewa malamin coci ne, wato fasto, ita dai gaskiya bata yarda ba.
Mr. Garba Emmanuel, even though mutane da yawa suna yi maka ganin pastor, amma ni kan gaskiya bana yi maka ganin pastor. Ina yi maka ganin just a believer who is about going astray, ko kuwa in ce who is going astray. Ka gane? As a Christian, you know what I mean. Da fari dai ina so ka san cewa God will always be God and a human being will always be human. Sannan kuma ina so ka san cewa you can never fight for God. A Christianity dai, a cikin Christianity, ba za ka taɓa yin faɗa ba, za ka iya yin faɗa ma Allah ba, sai dai Allah ne ya yi fighting maka. So kar ka yadda all in the name of kana gani kamar you are fighting for your God, ko kuwa you are fighting for your religion, sai ka dawo kana yi ma shi Allah din zunubi, ko kuwa kana yi mishi laifi. To ka gan idan ka yi haka, ka ma cuce kanka as a human being. Me yasa na faɗa haka? I have been seeing your posts. I have been seeing your post all this while, ko da yake ban na following page ɗinka, but in most times a TikTok ina ganin videos ɗinka suna zuwan FYP ɗina. Sannan kuma an ce kai pastor ne, amma ban taba na gan inda ka saya kana preaching or anything ba, sai dai kawai na ganka sa abun wuyan cross ka fito ka zona. All you do is ka kama zage-zage, ka dinga wasu kalaman da babu kyau akan addinin Musulunci, ka dinga wasu abubuwan da dai bai kamata ba. Amma a cikin videos ɗinka ba wanda ya fi catching attention ɗina kamar wanda ka yi kana responding ma Aminu J Town, inda ka je directly kana faman zagin Prophet Muhammad, ka yi wasu kalaman da babu kyau a kan shi. Kuma wayannan abubuwan ba koyarwar Christianity ba ne. Ka gane? Abin da yasa na fito na addressing ɗinka is because ana ma ce wai kai pastor, kuma cross nan da ka sa a wuyanka. So abun ya involving ɗinmu duka as Christians. Shi yasa ka gani I have come out in yi maka magana. You are doing too much. Domin kishin addini, kar ka dawo kana rusa kanka a cikin addini. Me Bible ya faɗa? Ya ce love your neighbor as yourself. Allah ne da kanshi yake commanding ɗinka to love your neighbor as yourself. Bai specifying ya ce wai love your Christian neighbors as yourself ba. Bai ce love your Hindu neighbor as yourself ba. Ya ce love your neighbor, which means the Bible, God is talking about humanity. Dan adam da yake kusa da kai, ka koya son shi, ka koya respecting ɗin shi. Amma kai, all you do as a pastor that they said you are, kawai ka kafa camera ka yi ta magana, kana gani kamar kana tozarta ma addinin Musulunci ne. Ina so ka san kana yi ma kanka ne. Amma kuma at the same time kana yi mana ne mu 'yan Najeriya, because irin wa'innan kalamin kan nan ba abun da zai kawo zaman lafiya ba ne. So don Allah ka daina. Idan Aminu J Town ya fito yayi kalamin da bai kamata ba akan wannan matan na Jos wanda ɗanta ya mutu, in za ka yi magana, ka yi magana directly to Aminu J Town. Mene na kafa kyamara ka zo na kana wasu maganganun da bai kamata ba akan addinin mutane, har ma kana magana akan prophet ɗinsu that you know that they respect so much? Idan an tashi an taba ka yanzu, sai a ce wai a wannan addinin violence ne. Idan an fito an zage naka, sai a ce dama addinin nan addinin violence ne, amma bara a gan nakan da all this while kana yi ba. Do you know what baffles me is that ma a comment section ɗinka da duk wannan kalamin da kake yi, akwai wayansu kristocin da ma suke supporting ɗinka.
This is so bad. Wai domin kishi ma addinin mu, let us not forget who we are. Idan yau ka cire peace, ka cire love a cikin Christianity, what is left? Christians are Christ like. Haka ne Yesu ya living life din shi? Ask yourself this. Kullum sai attacking addinin mutane, wai an ce wai kai pastor. Wanda irin pastor ne kai?